To abun ya mun ciwo, domin abin da ya sa ya mun ciwo, kuɗin suna wahala a ƙasar nan. Sannan ba mutumin da zai iya ɗaukar kuɗinsa ya ajiye a gida. Ana ƙoƙarin talakawa su gane kansu ya waye su kai kuɗinsu banki. To mai ɗan ƙaramin jarin 500,000, in har zai kai 500,000 ɗinsa ajiya kuma ka ɗauke mai 15,000 ko 20,000 a ciki, to ribar nawa ya samu? So wannan za ta ƙara tsorata mutanen ba za su kai kuɗin banki ba, za su dinga ajiyewa a gida. Sannan ɓarayi kuma za su samu dama su dinga ɗebe kuɗaɗen, a ƙara karya mutane, a sa ƙasa cikin ruɗani. Sannan menene amfanin demokaradiyya? Demokaradiyya an yi ta ne domin talakawa su zaɓi abun da suka tabbatar da wanda suka tabbatar da zai musu adalci, kuma wanda suka tabbatar da zai tausaya a rayuwarsu. Wanda a kwanakin baya gwamnatocin da suka dinga ɗebe dukiya al'umma ma ba su sa wa talakawa waɗannan dokoki ba, sai mu da muke ƙoƙarin mu farfaɗo da tattalin arziki kuma ba mu sace kuɗin al'umma ba, sannan kuma mu ƙaƙaba wa talaka wannan. Saboda haka sai a ƙarshe talaka ya gama gwara ma wanda yake sace mai kuɗin yake bai ƙaƙaba mai wata dokoki ba. So kaga wannan shine abin da ya dame ni na miƙe a majalisa na ce muna kira da gwamnan babban banki da ya dakatar da wannan dokar, ya zo mu zauna mu ga meye zai wa talaka daidai, sannan in za a yi wata doka a yi. Amma ka ɗauki kuɗinka guminka ka kai ajiya banki, a ɗebe ma kuɗi wayoyi don ka kawo ajiya, bayan harajin da banki ke cirewa tun akwai shi tun farko, sannan ka zo ɗebe kuɗinka a ƙara cirewa. To a ƙarshe kenan banki sun koma 'yan fashi da makami, domin ka kai kuɗinka domin kada ɓarayi su ƙwace, an ƙwace a banki.